أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya. Yau ranar Alhamis ya yi daidai da 12 ga watan 11, watan Zulƙada, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447. Ya yi daidai da 30 ga watan 4, miladiya 2026. Wanda muke haɗuwa wannan masallaci na Masjid Rijalus Sunna da ke nan cikin garin Bauchi, muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdul Gani ibn Abdul Wahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Kuma yau darasin mu zai zama darasi na 61 a cikin wannan littafi da muka fara daga farko zuwa nan inda muka tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon faɗan daidai da aiki da daidai. Kuma za mu tashi cikin babin sifatus sala. Mun karanta hadisi na farko a ciki. Yau za mu tashi kan hadisi na biyu a cikin wannan babi da yake malam ya kawo hadisan da suke ciki. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يستفتح الصلاة بالتكبير والقراءة بحمد لله رب العالمين، وكان إذا ركع لن يشكس رأسه ولن يسبه، ولكن بين ذلك. وكان إذا رفع رأسه من الركوع لن يسجد حتى يستوي قائما، وكان إذا رفع رأسه من السجود لن يسجد حتى يستوي جالسا، وكان يقول في كل ركعتان التحيات، وكان يفرش رجليه اليسرى وينصب رجليه اليمنى، وكان ينهى عن عقبة الشيطان، وينهى أن يتفشش الرجل ذراعيه افتشاء السباع، وكان يكتم الصلاة بالتسليم. Wannan hadisi na As-Siddiqa binti Siddiq, idan Allah su tabbata a gare ta, take cewa manzon Allah buka su tabbata a gare shi ya kasance yana buɗe sallansa da cewa me? Allahu Akbar. Abin da yake buɗe sallarsa kenan ne shi. In an riga an gama iqama, manzon Allah ya kami in ya ce Allahu Akbar sai fara me? Sai fara karatu. Kuma karatunsa kuma yakan fara ne me? Da alhamdulillahi rabbil alamin. Abin da ake ji yana faɗa kenan. Wa kana idza raka'a lan yashkus ra'sahu wa lan yusibbu. In yayi ruku'u baya sunkuyar da kansa kuma baya daga kansa sama, yana nan me? Walakin baina zalika, yana tsaka tsakiya. Shi bai yi ruku'u, wajen ruku'u ba zai bara mutum ba zai sunkuyar da kanshi ba, kuma me? Ba zai daga kansa ba. Ba murya ko kuke tabawa daga nan, kuke tabawa daga nan. Cire kawai kwata kwata, cire iya, cire mic ɗin, ka bar shi kawai. Ba a bashi wayan, bar wayan, cire mic ɗin kaɗai, shikenan, dawo da shi, taɓa cikin. Yana daga cikin abin da manzo Allah burka su tabbata a gare shi, baya daga kanshi sama kuma baya sunkuyar da shi ƙasa. Wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa sallah manzo Allah burka su tabbata a gare shi inda yake yi, yana yi ne abin da yake tsakanin walakin baina zalika. Tsakanin baina zalika shine me? Bai sunkuyar da kansa ba, bai daga sama ba, to ya tsaye da kanshi. Inda za a zo a dora, inda za a zo a sa wani abu zai gogi kansa haka da bayan shi ya zama yana miƙe da dai, yana label abin da zai yi. Misali yanzu kun ga ba zai haka ba, ba zai yi ruku'u haka ba, kun ga ai bai daidai ba. To kuma ba zai haka ba, zai tsaya ne tsaka tsakiya haka. To wannan shine abin da ake buƙata. Mutum kar ya zama ya daga kansa sama a ruku'u, kar kuma ya sunkuyar da kanshi ƙasa, Ya zakin walakin baina zalika, ya zama bayan ka ya tsaya da dai saiti abin da yake akwai. Amma za ga wani yayi ruku'u ya daga kansa sama, wani kuma sai sunkuya sosai. A'a, sannan kuma gwiwarka ba za ka ba dafawa ake yi ba. Manzala dunkulewa yake yi, ya cafki gwiwan ake yi, riƙe gwiwan ake yi. Shine ba a dafa su kadai, a'a, riƙe gwiwoyin ake yi. To duk wannan na daga cikin abubuwan da ke gwadawa manzo Allah haka yake. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i, in ya dago daga ruku'i kuma, lan yasjuda hatta yastawi qa'ima, baya tafiya sujada kawai sai ya tsaya a tsaye, ya tsaya cat, ya gama tsayuwa, ya daidaita a tsaye tukunna me sai ya tafi zuwa ga abin da ya shafi sujada. Wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi, haka kuma in ya dago kansa daga sujada, lan yasjuda hatta yastawi qa'idan, ba zai kawai daga dagowansa ya koma sujada ba, sai ya zanna ya nutsu tukunna me sai ya sake komawa abin da yake me na sujada na biyu da zai yi. Wa kana yaqulu fi kulli raka'atin, kowane raka'atani, ya kana yaqulu fi kulli raka'atani, ya kasance na fada a kowane raka'a guda biyu, attahiyatu lillahi, yana yin tahiya a cikin kowane raka'a guda biyu. Wa kana yafrushu rijlahu al-yusra wa yansabu al-yumna, manzo Allah ya kasance yana zama akan kafarsa ɗaya, in ya zanna akan ɗaya haka, to ɗayar kuma sai ya tsere ta baya, sai ya tsere ta haka ta kallo, yatsun su tsaya a tsaye suna kallon cikin alƙibla. Ba mutum ya sa su duka baya haka su kalli baya ba, ba kuma mutum ya dunkule su haka ya yi su a haka a dunkule ba, bare ya yi su haka ba, kuma bare sa su kalli baya ba. A ɗaya tana kwance haka ya zanna akai, ɗaya kuma zai tsere ita yatsun su kallo cikin alƙibla. Haka ake yi. Ba a yin irin wannan a abin da yake bai dace ba. Wa kana yafrushu rijlaihi al-yusra wa yansabu al-yumna, shine wa kana yanha an aqabati ash-shaytan. Mazala ya kasance na hani da irin zama na shaytan. Yaya aqabati shaytan yake? Aqabati shaytan shine irin yadda zaman da yara suke yi, sai su buɗe kafafuwansu duka yi zanna akan duwawunsu duka gefe da gefe kafafuwan. Ka gane inda aqabati shaytan yake? To a'a, misali ai wasu suna zama haka akai mai kiba duka biyu, eh, ya zanna a tsanna duka. To wannan shine aqabati shaytan. Manzo Allah yana hana wannan. A yara suna yi, za ga wasu ma suna yi. Manzo Allah yana gwada cewa me wannan shi zama ne irin na shaytan, ba a so mutum yayi. Wa yanha an yafrisha ar-rajulu zira'aihi iftirash as-siba, kuma manzo Allah yana hana mutum ya shimfiɗa hannunsa duka a ƙasa haka a wajen sujjada, ya zama har nan ɗin duka zira'inka yana kwance a ƙasa haka. Manzo Allah ya ce kar mutum yayi kamar inda me dabbobi suke yi. Wani lokaci manzo ana hadisi ma manzo Allah ya ce me kar mutum yayi kamar inda dila yake kwanciya ko inda kare yake shimfiɗa abin da me abin kwanciyan shi. Kaga kare zai zo ya shimfiɗa gabafuwansa na gaba tukun sai ya kwanta. To ba a so mutum yayi wannan. Shi ma a sallah ba a so mutum yayi, zai ɗaga su, ba zai bar su ba. Iftira'i wa kana yaktumu as-salatu bit-taslim. Manzo Allah ya kasance na cika sallar sa da me assalamu alaikum, na rufe sallar shi me assalamu alaikum ne ke gamawa, an riga an gama sallah. To sallah kaga me ta buɗe da takbiri ne, ta gama me da sallama. To wannan hadisi na daga cikin hadisan da aka samu sun rawaito siffar sallar manzon Allah. Suna daga cikin hadisan da malamai suke irga su cikin siffofin sallar manzon Allah. Amma duk da hadisan da suka shahara game da siffar sallar manzon Allah, wannan hadisin baya daga cikin wanda suka shahara ake irga su. Hadisan da suka fi shahara shine hadisin Malik Abu Humayd as-Sa'di, hadisin Malik ibn Huwairis, hadisin irin su sauran hadisan da suka zo daga baya, amma wayannan su ne gaba, sannan sai a kawo wasu daga baya a cikin su. To wayannan duka na gwada mana cewa Nana Aisha ta rawaito ne yadda manzon Allah yayi da kuma yadda ake yin sallar, kar mutum yayi me ya saba ma abin da yake ciki. To maganganun malamai da yawa ƙarƙashin wannan hadisin, za mu ji me aka ce akan wannan hadisin da sauransu. Wannan hadisin da muka karanta akwai maganganu daban-daban akalla da yawa wanda za mu ji me malamai suka kukulla akai abin da yake ciki. Kun ga akwai mas'ala na farko, shin ana yin bayan fara karatu ana yin bismillah a bayyane ko ba a yin ta, ko a ɓoye ana yi? Kun ga akwai wannan matsalan a ciki. Shin in mutum yayi sallah bai cika ruku'u ba, bai cika sujjada ba, Sallar ta yi? Ai Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu. Kaga ai me? Ai yayi ruku'u, yayi sujada. Shin sallar ta yi ko kuma dole sai yayi inda manzo Allah yayi? To duk wannan masail ne da malamai za su tattauna a ciki, suka yi magana akai abin da yake da alaka da shi. Malai ce bayanu kayfiyatu salat, sifatu salat nabi, li ya'khudha al-mukallaf minha qudwatan wal uswa. An yi bayani ne akan wannan saboda me? Wanda yake bawa, wanda yake wajibi kansa ibada, dan ya koya, ya me, ya kwaikwaya daga manzon Allah, wa ya'malu jahidan ala taqdibi fi salati, kuma me, yayi abin da yake aikin, yayi ƙoƙari iyayensa, yayi tatbiki yinda manzon Allah yayi, ya gwargwaron ya kwaikwayi da manzon Allah yayi, imtisalin li qawlihi, dan ka bi maganan da manzon Allah ce me, sallu kama ra'aytumuni. Ashe in ka zo kai ruku'u, baka cika ruku'u ba, baka cika sujada ba, sai kai sallah haka, kai sallah? Baka yi ba. Saboda me yasa? Baka yi inda manzo Allah ya ce ayi ba. Ashe in ka zo kai sallah da ruku'u da sujada, baka yi tasbihan da suke cikin ruku'un ba da sujadan ba da tahiya ba, sallan ta yi? Ba ta yi ba. Ashe to kaga yan Kalakato sallar su babu, saboda su ba su koyi inda manzo Allah ya ba. Saboda Allah ya yi bayanin sallan a dunkula a cikin Qur'ani, shi kuma manzo Allah ya yi me? Sai aikin aikace, kuma ya ce ku yi sallar kamar yadda ku ga ina yi. Ya fassara ayan ne a aikace, ba wai ya fassara ayan ne da magana ba. Manzo Allah bayan an saukar da ayoyin ya karanta musu, sai kuma ya fassara ayan a aikace, ba ma bayan me, a karance. Bayan an karanta ta a karance, kuma sai ya fassara ta a aikace dan mutane su koya inda sallar yake ciki da sauransu. Sannan yakshu ra'afuhu yarfa'u ay yusibbu yaqdu'u ala dhahri bi at-tahiyatu hiya ismu at-tashahhud. Yafruju rijlaihi yusra ay yaj'aluhuma tahta maqaddami mubassatun ظهر القدم إلى الأرض وباطنها تحت المقدم. Wannan duka dai abin da yake ciki ne. Mala ya ce aqabatu shaytan kuma shine me yadda muka yi bayani abin da yake ciki. To abin da yake ijma'i na cikin hadisin nan, wasafatna na Aisha radiyallahu anha sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam, ta siffanta siffan sallar manzon Allah, ita as-siddiqa bintu Siddiq. Yaya manzon Allah yayi sallar shine take so ta mana bayani abin da yake ciki. Fa akhbarat, sai ta ba da labari, annahu yadkhulu fi salati bit takbir, manzon Allah yana shiga sallah ne me da Allahu akbar, ai fi lafzi Allahu akbar, zai ce Allahu akbar. Wa yaftahu alqira'atu bilhamdulillahi rabbil alamin. Qira'a kuma fa yakan fara cewa me? Alhamdulillahi rabbil alamin, haka zaka ji ya faɗa. Ai annahu yaqra'u al-fatiha qabla as-suwar, yakan karanta suratul fatiha ne kamun sura. Aw annahu la yajharu bi basmalati qabla al-fatiha, ko kuma ai manzo Allah me baya bayyana Bismillahir rahmanir rahim kamun me, kamun ya fara fatiha a fili baya bayyana ta. Tunda yana faɗa, ana faɗa a bayyane, a ɓoye, amma me baya bayyana ta a bayyane. Shine me wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku' lan yasjud hatta ya'tadila qa'iman. In ya dago kansa daga ruku'u baya tafiya sujjada har sai ya tsaye ya daidaita. Ai mun faɗa an samu in ya dago daga ruku'u yakan ce me? Hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi mil as-samawati wa mil al-ardi wa min ma bainahuma wa min ma sha'a min shay'in ba'd ahli as-sana'i wal majd ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna lak abd اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Duk manzo Allah yana faɗan wannan ya taso daga ruku'u. To wanda daga tasowansa zai tafi sujjada yayi wannan addu'a ko bai yi ba, sallar tayi, amma dai me wannan tsayuwar da zai yi nutsu yana daga cikin ka'ida ne a sallah, dole ne ka samu wannan nutsu. To dan mutum ya nutsu ko da bai yi wannan addu'an ba, sallar shi tayi, amma dai me wanda ya tsaya kuma yayi wannan addu'an sallar shi tafi samun lada sama da wanda bai yi ba. Shine abin da ke ciki. To manzo Allah yana yin wannan, baya tafiya hatta ya atadila qa'iman. Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sujud, haka in ya taso da tsakanin sujada, lan yasjudu saniyan hatta yatma inna qa'idan, ba zai je sujada na biyu ba sai ya nutsu, ya ji ya tabbatar da nutsuwa. Wa kana yaqulu fi kulli raka'atin tahiyya, raka'atani tahiyya, duk raka'a biyu kan yi mai tahiyya, ay yatashahhadu bi kulli ba'da kulli raka'atani, kowane raka'a biyu. Wa kana yajlisu jalasat al-iftirash fi at-tashahhud, yana zaman iftirash. Yayin ne zaman iftirash? Shine me mutum ya zanna kafarsa ɗaya ya tsaye da ɗaya, shine iftirash. Ɗayan kuma zaman da ake ɗayan kuma da bambanci, shi kuma bayan wa kana yanha ami, akwai zaman da kuma bayan iftirash Akwai julusul iqa, akwai yadda kuma mutum zai yi, zai dan karkace ɗayan kafansa ya shigo da ita ciki, ya zanna gefen duwawunsa na gefen hannun hagu, ya me, sai kuma me, ɗayan kafan kuma ya tsere ita. Sannan akwai zama da kuma ake yi ta daban, wanda zaka sa kafa ɗayan kafan sai ka ɗauko ka ɗora a nan. Duka zama kala kala ne suka zo daga manzala duka su tabbata a gare shi, wanda duka in baka manta mun yi a can karatu da muke na lu'lu wal marjan, mun yi bayani akai da sauransu. Duka wannan na daga cikin me, duk da haka za mu sake bayani akan abin da yake da alaka na zaman nan da sauransu. Zaman ba zai yi mutum ya zanna yadda yake so ba. So dole me, akwai shari'a abin da ta ce a yi. Sai dai in mutum yana da matsala, to sai ya ce me, zai yi wannan zaman da yake me, kuma bayan wanda yake ba wannan ba, shine abin da ake dubawa. Sannan zai yi zaman yadda ake buƙata, zai zanna ɗayan kafar zai ajiye ta ya zanna a kai, ya tsaye da ɗayan kuma yatsun ya tsaye da su, su kallo ciki, babban yatsar da ƙananan su kallo cikin alƙibla, su kalli alƙibla. Sannan na biyu zai iya zama a gefen duwawunsa na zaman ƙarshe kenan, na hagu, ya shigo da kafar daman a hagun ɗin ciki, sai ya tsaye da wannan kafar kuma. Wannan shine zama kala biyu. Sannan na uku zai iya zama ya shigo da wannan kafar ɗaya, sai ɗayar kafan kuma ya ɗauko ta sai ya ɗora ɗaya a gefen ƙarshen yatsun, sai ya ɗora ta akan wannan ɗayan kafan. Wannan ma hadisi ya zo cikin Muslim.
Eh, ko da ana gwada mana practical
Eh, saboda me? Saboda duka yana daga cikin abin da misali zai yake yana iya yiwuwa gwargwadon misali inda za mu yi, sai dai kuma wajen ne ba zai inda muke so ba. Bari mu mai da misali, bari mu yi ta speaker ne ba zai kai ba. Eh, ba zai fita ba inda ya kamata. Sai dai to mu yi amfani da kawai iya abin da yake ya samu.
Eh,
Eh.
inda ke bayanin da biyu da uku ne yana kasa gane bambanci.
Eh, to bari ka ga
Yawa ga Malam Musa zai iya zuwa.
misali, bari in yi kawai haka. Misali, bari mu saukar da kuma. Kaga zama na farko mutum zai iya zama haka. Wannan shine na farko da mutum zai yi haka. Kaga wannan ai kafan tana tsaye, wannan kuma tana zanna a kai. To na biyu kaga zai iya zama haka, wannan sananne ne. Wannan shine zama na biyu. Zama na ukun kuma zaka kwantar da wannan sai ka ɗora wannan haka a kai. Wannan sai ka ɗora shi haka. Wannan ɗayan kafan sai ta zo nan, sai ta ɗaure ta zanna nan. Wannan hadisi ne shi ma tabbatacce a cikin Sahih Muslim. To za mutum zai ɗora kafansa haka a kai. To wannan shine haka. Kaga inda na zanna? To haka. Wannan kafar za ta hau kan nan. Shine abin da yake ciki. To duk wannan yana daga cikin abin nan. A tahiyan ƙarshe ake irin wannan. To duk wannan yana daga cikin abin da me mutum zai iya saboda zaman tahiyar yadda yake tafiya kenan haka mutum zai yi saboda dan me ka gane cewan shi addini babu tsanani abin da ke cikinsa da wahala da mutum zai sha a kai barantana me har ya wuce gona da iri da sauransu. To irin wannan zaman haka wannan guda uku da muka yi. Sannan akwai na huɗu, akwai na huɗu na manta, shi kuma me tsakanin abin da ya shafi raka'a biyu ya halatta irin tsaye da kafa da ake yi ɗin nan, ka tsaye da yatsunka duka ka zanna a kansu. Wannan da Abdullahi dan Abbas ya ce da muna ganin mutum yayi wannan munkari ne, mummunan abu yayi. Yace amma da muka zo sai muka tabbatar da cewa me sunna ta tabbatar da shi. Ana iya yin sa tsakanin zaman, tsakanin tahiyya, tsakanin raka'a da raka'a, tsakanin sujada da sujada ana iya yi. Sannan ana iya yin sa a raka'a guda biyu, in mutum ya raka'a biyu yana iya yin su. Tahiyya na farko mutum zai iya yin su. Shine. To wannan duka kuma manzala ya hana aqabatu shaitan, wanda mun yi bayani aqabatu shaitan shine me?
Zaman da shi ɗin
Yawa, shine mutum ya buɗe kafafuwansa duka sai ya zanna duka kan duwawunsa.
barkare sai.
Eh, to wannan duka inda zaga yara suna yi, to wannan manzala ya hana.
So wannan baya daga cikin abin da yake. Wa yanha an basti zira'i fi sujudi, kuma ya hana a shimfiɗa zira'i a wajen sujada. Nan ma manzo Allah ya hana, sai da ka sa su ne haka su fuskanci alƙibla hannu, ko saitin kafaɗarka ko saitin kunnenka za ka sa su, sannan za ka ɗan buɗe su. Dan hadisi ya zo aka ce har akan ga hasken farin hasken hammata manzo Allah in ya buɗe hannunsa, ya kai ma ɗan ƙaramin akuya zai iya wucewa tsakanin hannun manzo Allah inda yake buɗewa. Amma in kana sahu sai ka yi mai fattaqullaha mastata'tu, kar ka yi inda zaka shiga cikin hakkin mutane a cikin sallar gurgurdon har ka wuce abin da zai jawo a samu ƙalubale da sauransu. Wa yakhruju min salatihi bit taslim, kuma manzo Allah yana fita a sallar salimi da assalamu alaikum wa rahmatullah. Shine to wannan shine a dunkule abin da malamai suka dan faɗa a nan, amma sauran fiqhun hadisin da abin da ke da alaka da hadisin shine yanzu za mu ji abin da yake da alaka da shi. Ibn Daqiq al-Eid yake cewa sahal al-musannif fi irad hadha al-hadith fi hadha al-kitab fa innahu mimman farada bihi al-Muslim al-Bukhari. Mala yake cewa lallai wannan hadisin Bukhari bai rawaito shi ba, Muslim ne kadai ya rawaito shi. To yana daga cikin abin da aka ce wannan hadisin inda ya zo haka ruwayan Imam Muslim ne kadai, Bukhari bai rawaito shi. Farawahu hadith an Husayn al-Muallimi. Muslim ya rawaito hadisin daga Husayn al-Muallimi, sunansa Zakwan al-Muallimi al-Mukhatibi. Zakwan al-Muallimi bi fatahi al-mim wa sakan al-wa ba'daha al-Basri, thiqatun rubbama wahima min as-sadisa. Dabaka na shida yake, kuma ya bar duniya 145 bayan hijiran manzon Allah. Zakwan al-Muallim babban malami ne wanda malamai sun rawaito masa, akhrajahu jama'a, Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah sun rawaito masa hadisi. Yaqulu an Badal ibn Maisara, daga Badala bin Maisarata, Badla bin Maisara al-Uqaili al-Basri, siqa min al-khamisa, shi ma dabakar sa ta biyar ne. Shi kuma ya bar duniya 125 bayan hijiran manzo Allah, ya bar kasu tabbata a gare shi, kamar yadda Ibn Hajar ya kawo a cikin Taqribut Tahzib nashi. Shi kuma ya ce daga Abul Jawza. Abul Jawza huwa Uwais bin Abdul bin Abdullah bin Abdul Rabi Abdullah Ar-Rubai. Abul Jawza bil jimi waz-zai Bathari yursil wa kasir as-siqa min ath-thalitha, mata sanata 83. Ya bar duniya shekara hijira na 83 bayan hijira manzo Allah. Kuma yana daga cikin abin da Ibn Hajar shi ma ya kawo shi a cikin Taqribut Tahzib, yake cewa daga an Aisha radiyallahu anha qalat wa shartul kitab takriju shaykhani lil hadith. Sharadin da ke ciki ne me abin da Bukhari da Muslim suka rawaito. Qala Ibn Hajar wa lahu illatan, amma akwai illa ciki, li'annahu akhraja Muslim min riwayati Abul Jawza, saboda Muslim ya kawo shi ta riwayan Abul Jawza ne an Aisha ta walan yasma'a minha, amma shi fa bai ji da hadisi daga Nana Aisha ba. Amma dai malamai sun kai kawo hadisin ya iya tsallakewa da sauransu. Qultu akhrajahu Muslim lahu yadullu ala sihhati indahu. Saboda me Imam Muslim ya rawaito hadisin? Saboda ke gwadawa me hadisin ya inganta ta wajen shi, wannan ba matsalar komai a ciki. Malam ya ce amma wa fihi asharata masail, hadisin yana da masail guda 20, ai guda 10 a cikin sa, wanda za mu ji maganganun da malamai suke akan hadisin. Na farko, ta'ayin at-takbir fi at-tahrim bil lafzi Allahu akbar. Farko kaga sallah ne haramun ne kai magana a sallah bayan ka ce Allahu akbar, ka fara sallah, to magana ya kare. Wa huwa mazhabus salasa, shine mazhaban mutane uku nan, Malik da Shafi'i da Ahmad. Wa ajaza Abu Hanifa, amma Abu Hanifa Nu'man bin Sabit al-Kufi, imamul a'imma, wanda ya bar duniya hijira shekara na 150 bayan hijirar manzon Allah. Shekaran da aka haifi Imam Shafi'i, shekaran shi Abu Hanifa ya bar duniya, shekara na 150. Yace ya halatta ibdalul ismi akbar bima dalla ma'anahu ajallu a'zam. Shi wajensa ya halatta yanzu maimakon ka ce mi Allahu akbar, ka ce mi Allahu ajallu wa a'zam, maimakon ka faɗa ka duk girmama Ubangiji. Shi a wajensa haka ne abin da yake, ya ce ba matsala, ajallu a'zam zaka yi faɗan haka, amma wannan ba shine dalili da yake mafi girma ba. Wa ujiba an Ibn Hazm hadha al-ism wa ajazahu ibdal al-lafz al-jalala. Shi ma Ibn Hazm al-Zahiri ya ce ya halatta kace ar-rahmanu aw ar-rahmanu aw ar-rahim a farkon sallah, aw ghairihi ma, ko kuma min asma'illahi, cikin sunanakin Allah.
Mustadillan bi qaulillahi ta'ala, amma dalilin shine me? Wa khabbirhu takbira, ka girmama Ubangiji girmamawa. Suka ce ai sunan Ubangiji abu ne mai girma, saboda haka ya ce me? Ya halatta ka faɗi wannan kalmar akai. So amma abin da malamai suke cewa me? Lakin yatarajja madhhabu salatati lil amal al mu'tadil manqul jalla ala jablihi min al asmati an nubuwati ila yawmina hadha ala hadha al lafz fi at tahrif. Saboda me bara a canja ba? Saboda manzon Allah shi ma'asumi ne, kuma ya yayi sallar ba taba samu ya canja ba. To abin da muka samu shikenan, sai mu tsaya kan yana. Kuma abin da aka ɗauko tun daga da har yanzu abin da ake faɗa kenan. Saboda haka ba za ka zo ka canja ba, ka kawo wani abin da yake ba akwai ba. Kuma manzo Allah ya ce me? Lima saha an nabi sallallahu alaihi wasallam, lima rawa Ibn Majah min hadith Abi Humayd as-Sa'di. Ibn Majah al-Qazwini ya rawaito hadisi daga Abu Humayd as-Sa'di, Abu Humayd as-Sa'di wanda yafi kowa iya sanin sallar manzo Allah da ya bayani akai. Abu Humayd as-Sa'di al-Munziri, Sa'ad ibn Munzir, Abu Malik, qila ismu Abdurrahman wa qila Amru, shahida Uhud wa ma ba'daha, ya shaidi bakin Uhud da sauran abin da ya zo baya. Wa asha ila khilafati Yazid bin sanata 60, kuma har ya kai lokacin Yazid bin Muawiya a shekara na 60 ya bar duniya bayan hijirar manzo Allah ya tabbata gare shi. Yake cewa qala, ya ce kana Rasul sallama, kana nabi sallallahu, kana Rasul sallama idza qama ila salati, manzo Allah ya kasance in ya tashi zuwa ga sallah, itadala qa'iman, yakan daidaito a tsaye, wa qala, sai ce Allahu akbar, Allah shine mafi girma. Ai hakaza naqala min Fath, haka ya zo daga Fathul Bari ma Ibn Hajar ya nakalto, wa inda maraji Sunan Ibn Majah. Amma an ka koma zuwa Sunan Ibn Majah din, wajadta alhadith bi lafz, zaka samu hadisin da lafazin cewa kana Rasul sallama idza qama ila salati istaqbala alqibla, yakan fuskanci alqibla, wa rafa'a yadayhi, sai daga hannun sai ce wa qala Allahu akbar, sai ce Allah, ai badal zikri itadala qa'iman, wa huwa fi Ibn Majah babul iftita'i salah, yana cikin hadisin Ibn Majah al-Qazwini. Haka manzo Allah yake idza qama ila salati itadala qa'iman wa qala Allahu akbar. Qala al-hafiz rijaluhu siqatun lakin fihi irsal. Amma wanda suka rawaito hadisin amintattu ne, amma akwai wanda bai ji daga wani ba, amma duk da dai hadisin ya sha. Wa qala rawahu Ibn min hadith Ali bi sanadin sahih, ay Ibn Qattan. Imam al-Bazzar ya rawaito cikin Musnad nashi daga Ali ibn Abi Talib da isnadi ingantacce daga Yahya ibn Sa'id al-Qattan, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza qama ila salati min al-layl, manzo Allah ya kasance in ya tashi zuwa ga sallah dare yakan ce mi Allahu akbar, sai ce Allahu akbar, ya ce wajjahtu wajhi lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikeen, sai karanta wancan du'a ul-istiftah da muka karanta. Qala Ibn al-Qattan, Ibn al-Qattan, Yahya ibn Qattan ce wa hadha ya'ani ta'yin lafz Allahu akbar. Kaga me karara manzo Allah ya ce me Allahu akbar, bai kawo me wani kalma kuma bayan ta ba. Aziz alwaji gariban min hadith la yakhadu yujadu hatta laqad ankarahu Ibn Hazm wa qala ma Arafa qat wa huwa fi Musnad al-Bazzar. Sukan ce ai wannan maganan da ya zo bayan manzo Allah ce Allahu akbar, ya ce wajjahatu wajhi, yana daga cikin me abin da yake tabbatarwa, abin da yake mamaki ne ma aka ce Bazzar ya rawaito wannan hadisin kuma isnadin sa ingantacce ne bi maqani. Qala bi qultu huwa ala shart Muslim, kuma ya kai sharadin Imam Muslim abin da ya faɗa kenan. Asani na biyu, mas'ala na biyu, istadalla bi qawli Aisha wal qira'atu bihamdillahi rabbil alamin. An yi dalili cewa manzo Allah ayyukan fara karatu ne da alhamdulillahi rabbil alamin. Man lan yara al-basmalata min al-Fatiha, wanda yake ganin cewa Bismillahir rahmanir rahim ba ta cikin suratul Fatiha. Akwai malaman da suke irgawa, kaman Imam Warsh bai irga Bismillahir rahmanir rahim a aya ba. Da ya je sai ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya. Ayoyin ta bakwai. Hafsu ya irga bismillah aya. Amma sauran sai suka irga me? Wasu suka irga cewa me? Bismillah ba aya ba ne. Amma sai suka raba me? Ghairil maghdubi alaihim, suka ce siratal ladina an'amta alaihim aya, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya, sai suka kara. Ko ina dai kowane malamai masu karantan sun tabbatar da cewa ayoyinta guda bakwai abin da ke ciki. To sai suka ce eh, wa humul Malikiyya. Malikiya suka ce eh, basmala ba ta ciki. Wa man yara israru biha, wanda suke ganin ne a faɗe ta a ɓoye, kar a faɗa a bayyane. Wa humul Hanafiyya wal Hanabila, amma Hanafiya da Hanabila suna ganin za a faɗe ta a ɓoye ne, ba za a faɗa a bayyane ba. Amma Shafi fa qala, Imam Shafi innama ma'anahu alhadith annahu yabda'u bil Fatihati qabla as-sura, yakan fara kawai Fatiha ne kamun sura, shi ma'anan da yake nufi kenan abin da yake ciki.
Abin da yake ciki. Kama ya qura, kama ya qulu, kamar wani ce qara'atul tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Kaga me kake nufi? Qara'atu tabarakallazi bi yadihi al-mulk. Ai wa anta turidu sura bi akmaliha. Kace eh, na karanta suran ne dukanta a cike. Ai wal basmalatu minha, ai bismillah daga cikin sura. Ko baka ce bismillah baka ce kawai tabarakallazi ka fara qira'a, ai ka faɗi bismillah. To wannan maganan da ka faɗa, to kaman ka ce eh, na karanta Fatiha, to kana nufin ce me? Har bismillah ma ka faɗa tukunna me sai ka fara karanta suratul Fatiha abin da yake ciki. Malai ce sai yati mazidu bayani zalika insha Allah, ya ce in an ga wajen za a yi magana akai. Na uku malai ce yu'kazu min qawlihi, ana ɗauka faɗin manzala wa kana idza raka'a, manzala in yayi ruku'u, ai yana daga cikin sunnar ruku'u al-mu'awwadhatayn baina ra'si wa dhahri, shine me ka daidaita ka faɗa ka me ka daidaitu wajen me tsayuwa da abin da yake ciki. In kai ruku'u ya zama ka daidaita bayanka, kada ya zama me ka ɗaga kai ko kuma ka me ka miƙe bayanka, a'a ya zama ka daidaita da dai inda muka gwada su abin da yake ciki. Wa kariha takshaksu wa tasa'ubu alladhi sabaqa bayanuhu, kuma ba a son ka miƙa wuyarka ƙasa ko ka ɗaga kanka sama, duk ba a son wannan. Manzo Allah ba yi so in mutum yayi ba za ka ce sallarsa bai ba, amma dai me yayi abin da ya saba wa Allah. Shine abin da malamai suka faɗa. Bayani bal sunna malaci as-sunna an yahsila al-musalli dhahrahu wa yahillu ra'sahu muhadarata li zuhri la rafa'a minha wala anzala. Asalin sunna ta manzo Allah shine me mutum ya daidaita kirjinsa da bayan shi, ya zama bai sunkuyar da kansa ƙasa ba kuma bai ɗaga sama ba, ya zama bayan shi ya miƙe a daidai inda yake akwai. Shine abin da yake. Misali inda za a ɗauki wani abu na ruwa a ɗora akan bayan ka zai zanna. Kaga wanda ya ɗaga kai sama zai zanna, wanda ya sunkuyar da kai ƙasa zai zanna. To duka wannan shi ake dubawa. Ba a so a ce ka yi tsuce ko kuma ka yi wani abu, tsaka-tsakiya ake buƙata mutum ya yi, ya zama ya yi wannan abin da yake ciki da sauransu. Na uku ma ya ce yu'khadhu, na huɗu kai, yu'khadhu min qawlihi wa kana idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i lan yasjuda hatta yastawi qa'iman. Haka in manzo Allah ya taso daga ruku'u baya tafiya sujjada har sai ya daidaito. Wujubul istidlalu i'tidalu bainar ruku'u was sujud, wajabcin cewa mi dole ne mutum ya daidaito a tsakanin ruku'u da sujjada, ba zai kawai daga tasowa kawai bai gama miƙewa ba ma ya wuce. Wasu za ga haka suke sallah, mutum na tasowa bai gama miƙewa ba limanin ko za ka ya tafi tayyuka mun ka gama tsayuwa ma ya riga ya tafi sujjada.
Na kuma sujadar ku zai bambanta ma.
Eh, wani ma sujjadan gogogo za a yi lokaci da.
In ya dago daga
Malam wallahi abin da zai baka mamaki ko nakan sha mamaki wani lokaci sai ga an yi sallan azhar ko la'asar a cikin minti 5. Minti 5 fa. Wallahi abun mamaki. To ya mutum ina zai je? Kuma wani abin da zai baka mamaki sai a yi wannan sallar a minti 5, sai ya riƙe ko minti 4 ko 5, a kawo kulhu wallahu kafa, a kawo na na kaza, a kawo ayatul kursi, a kawo laqad ja'akum, a kawo kaza, ya ta kawo wasu addu'o'in da me a yi su a nutsu a sallan a yi su ba a yi ba. Kuma sai a zo a ta wasu addu'o'i daban. Wanda abubuwa ne ke gwada cewa babu asali akan abu. In an nutsu an yi sallan a nutse mai kyau, ya fi akan a tsaya bayan an yi da sallar kuma ta wasu addu'o'i daban. Tunda sallar kana gana da Ubangiji, kuma sai ka bar gana da Ubangijin kuma ka zo kana wani addu'a daban.
Malam, tambayar da nake yi ba shine yayin da mutum shi limamin baya aiki haka.
Eh, sai ka haƙura da sallar.
Kuma zai tsaya.
Irin wannan sallar mutum ya haƙura da ita ya je ya nashi ya fi. Gaskiya, ni ba na goyon bayan irin wannan sallar mutum ya bi. Saboda manzon Allah ya ga wani yayi irin wannan sallar. Ya ce masa irji fa salli fa innaka lan tusalli. Ka koma kai sallah dan kai baka yi sallah ba.
Na musu.
Eh, musu salatu. To ya za ka yi da wannan? Kaga ba zai yi ka bi wanda bai iya nutsuwa sallah ba. So duk wanda baya nutsuwa a sallah, baya cika ruku'u, baya cika sujjada, to bai halatta a bi shi sallah ba. Bai halatta ba. Tunda in sallar shi shi kansa yayi da ta karbu, to shine ya halatta a bi shi sallah. To shi kansa sallar sa akwai matsala. To ya za a bi shi sallah? Haka ba zai yi ba. Kaga ya ce wa kana al-i'tidalu bayna ruku'u was sujudi wa huwa madhhabu al-a'immatu salasa. Shine malamai magabata guda uku nan suka ce na farko Suka ce Malik da Shafi'i da Ahmad suka ce wajibi ne mutum ya daidaitu tsakanin ruku'u da sujada, tsakanin sujada da tsayuwa. Walan yujib Abu Hanifata, amma Abu Hanifa ya ce tashmiyatul min alal asli, ya ce abu ne wa huwa taqdimul mutlaq alal muqayyad. Yace a wannan kawai me ana tabbatar da abin da yake sakekke ne akan wanda aka kayyade shi. Mustadillan bi qawlihi ta'ala, ya ce ai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khayra la'allakum tuflihun. Ay inna Allah amarna fi hadhihi al-ayati bi mutlaq ar-ruku'i was-sujudi. Allah kawai ya umarci mutane ne su yi ruku'u, su yi sujada. Fa idza hasala ma yusammihi ar-ruku' was-sujudi li ghairi kafa. Suka ce kawai in dai ruku'u ya tabbata, sujada ya tabbata, kawai shikenan a lugha kawai magana ya kare, shikenan kawai ya halatta sallah ta yi. Abinda Abu Hanifa suka faɗa, mazhaban Hanifiya kenan suka faɗa. Wa yujibu al-a'immatu salasatu wal jamhur, amma fa malamai guda uku nan, Malik, Shafi'i, Ahmad da sauran jamhur malamai sun mayar musu da raddi, suka ce mi bi anna al-amru al-mutlaq, amma al'amari da ya zo a sake kawai, al-wurud inda ya zo fil Qur'an, abin da ya zo a Qur'ani bin ruku'u was sujudi, akan ruku'u da sujada, wa umumi salati, da kuma sallar da yake a dunkule, kad bayyana annabi rasul sallama fili, ai manzo Allah ya bayanin ta da aikin shi. Sai ya ce me? Wa qawli, ya ce qala sallu kama ra'aytumuni usalli, ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka na sallah. Ashe kaga magana ya kare, tunda shi wanda aka saukar masa ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira, ai shi ya riga ya gani kuma ya fassara a aikace, kuma ya ce ku yi sallah kamar yadda kuka yi. Wa ankara man salla wa lan yatimmu ruku'u was sujud, kuma ya inkari ma wanda ya salla bai cika ruku'u da sujada ba. Wa amarahu bi itida'i, ya ce masa ya koma ya sake. Wa nafa anhu salati shar'i bi qawli, ya ce masa irji fa salli fa innaka lam tusalli, ya ce a shari'a wannan sallar da kai bata karbu ba, saboda ka koma ka sake sallah, ba kai sallah ba. Ashe dole akwai sallar da shari'a take karɓa, akwai sallar da shari'a kuma ba ruwanta da shi. Wa kana idza qad hasala minhu ma yusammihi salatu fil lugha, amma ai dai yayi sallah a lugha, a yaren Larabci yayi sallah. Fa atajja an-nafyu ilayhima wa tabayyana bi anna as-salata la tusammihi salatan fi shar'i. Ya ka ce masa eh to an hana sallar kan nan bata karbo ba ta yi ba, dole sai ka tabbatar da ka yi ta a taƙaice inda yake ake yin ta da sauransu, saboda shari'a bata karɓa. Wala tabra'u biha zimma, kuma ita ɗin nan sallar bata fitar da kai cewa ka sauke wajibi a kanka ba. Dole Allah na bin ka bashin wannan sallar baka yi ta ba har abada. Saboda ka duk wanda ya sallah bai cika ruku'u ba, bai cika sujjada ba, to wannan sallar babu ita, Ubangiji yana tuhumar sa ya sake ta, sai ya sake ta, shari'a bata karɓa ba. Kaga ku salloli fa da yawa da ake shirme ne, ba kowa ya kamata a bi shi sallah ba. Wallahi mutane su kiyaye sallar su, ba abun wasa bace, ba abun wasa ba ne. Wallahi sallah tana da masailin da ba abun wasa bace da zaka zanna kai wasa da ita. Ba kowa da ka bi shi sallah kawai dan shi ya iya karatu ko kuma wani abu, a'a, yaya sallar take? La tusammihi salatan fi shari wala tabra'u bi dhimma illa idza waqa'a ala an-nahwi alladhi bayyana Rasul sallama. Dole fa sai sallar tayi yinda manzon Allah ya bayani. وقد تبين بهذا الضعف ما ذهب إليه هذا الإمام رحمة الله عليه. Amma dai an yi gona ne raunin abin da Imam Abu Hanifa ya tafi akai, wannan rauni ne abin da yake ciki da sauransu, wallahu alam. Malai ce qad taqarrara fil usul annahu idza ta'arada al haqiqata lugawiyya wa haqiqata shar'iyya qaddima al haqiqata shar'iyya. Kuma malamai suka ce in akwai haƙiƙanin abu a lugha, as-salatu a lugha shine mai addu'a. Ai haƙiƙanin sallah ta zo a lugha wanda ya ruku da sujada kowane iri yayi sallar ta yi, tunda Allah ce ayi ta yi. To amma haƙiƙaninta a shari'a fa, to akan fifita haƙiƙaninta a shari'a ne kuma bayan haƙiƙaninta a lugha. Ba lugan ake ɗauka ba, shari'an ake ɗauka. Shi yaren Larabci kana koyan sa ne saboda gurgudun abin da zai baka dama ka fahimci inda addinin ya zo, inda shari'ar ta zo. Amma ba ita shine gaba ba, a'a, shi kawai wasila ne da zai kai ka fahimci meye ne abin da addini yake nufi. Shine amfanin yaren Larabci. Koyan yaren Larabci shine fa'idarsa. Ba dole sai ka zama kana malami sai ka ƙware a kowane fanni na yaren Larabci ba, a'a, asali fahimtar addini shine abin da ake so na lugar Larabci. To amma in ka koye shi Sai ka koma kuma malamai ya suka fassara wannan abubuwan da za ka karanta din. Shine abin da ke ciki. Shine kaga mu karanta hadisin sai mu koma sharhin da malamai suka yi. Shine amfanin sa. Wannan sharhin da za mu je mu ji, to wannan dai abin da muka karanta a dunkulen ne shine za a mana bayani a cikin sa. Shine amfanin wannan yaren Larabci. Shine dan a fito da me manzo Allah yake nufi a cikin maganarsa. A yi bayanin abin da yake nufi, me Allah ya aiko shi da shi, me ne yake a shari'a da sauransu. Malai ce kaga abin da yake ci, wa nazidu huna annabi anna al-haqiqatu al-lughawiyya qad nafa shari'i. As haqiqanin sa a lugha ai shari'a ta kore wannan. Saboda manzo Allah ya ce irji fa salli fa innaka lan tusalli, ma annahu kana qad salla salatan lughawiyya. Duk da yayi sallah na lugha, yayi ruku'u, yayi sujada, yayi karatu. Amma manzo Allah ya ce ka koma ka sake sallah saboda sallar ka bata yi ba. Saboda shari'a bata kalli wannan sallan akan karɓa ba. Shine abin da ke ciki. Na biyar ma ya ce yu'khadhu min qawlihi wa kana idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi, in ya daga kansa daga sujjada, wujub at-tumaninati fihi, yakan nutsu. Wannan cewa me dole ka nutsu a tsakanin sujjada da sujjada ba. Ba za ka zo kawai sallar ka tsakanin sujjada da sujjada ba nutsuwa ba, dole ne a samu nutsuwa ciki. Wal bas bihi war ruku'u was sujudi wal itidalu bayna ar-ruku'u was sujudi wa bayna as-sujudi was sujudi wahid. Tsakanin tsayuwar da zaka yi bayan ka taso daga ruku'u kamun ka je sujjada, tsakanin sujjada da sujjada, wannan nutsuwar da ake yi dukan su ana buƙata dole sai ka yi su. Ba za ka yi sallar kawai da gudu-gudu ba, abin da yake ciki. Na shida ma ce yukazu min qawli wa kana yaqra'u fi kulli rak'atin tahiyya, rak'atani tahiyya, yana karanta tahiyya a raka'a kowane guda biyu. Wujubu tahiyyatul tashahhud al-awwal. Wannan wasu malamai suka ce wajibcin cewan tahiyyan farko wajibi ne. Wa huwa madhhab al-imam Ahmad wa qala Malik wa Abu Hanifa bis sunnati tashahhud jami'an. Imam Malik, Imam Ahmad ya ce wajibi ne tahiyyan farko. Amma Imam Malik da Abu Hanifa suka ce sunna ce duka tahiyya ma guda biyu. Suka ce duka sunna ce. Imam Shafi ya ce bi sunnatul awwal, ya ce sunna ce ta farko, wa faridatu sani, amma na biyu farilla ce. Wa sai tafa ba su bi babi insha Allah. Malai ce amma mun je tahiyya za mu yi bayani akan abin da yake ciki. Saboda in mun je babin tahiyya sai mu ɗauko bayanan da malami suke akai. Na bakwai, yu'kadu min qawli wa kana yafrushu rijalahu yarjulu yusra wa yansabu al-yumna. Kaga me yana ajiye kafarsa ɗaya ya zanna akai, ɗaya kuma ya tsaye da ita. Ɗaya kuma yakan kauce ya dan shigar da ita ciki ya zanna gefen me abin zamaninsa, ya dan zanna haka. Duk wannan kuma ɗayan ya tsaye da ita. Ba a kwantar da ita kwance kafa ko kuma ka harɗe ta haka, duka ba a yi. Ana yin yinda manzo Allah ya ce a yi ne da sauransu. Sai dai in akwai larura to mutum ba za a ce sai dole yayi inda zai cutar da kansa ba, abin da yake ciki. Hujjatul li madhhab Abu Hanifa, wannan hujja ne na mazhaban Abu Hanifa, anna jalas at-tashahhud iftirash sawa'un kana al-awwal aw akhir. Suka ce hujja ne zaman iftirash da ake yi. Shine me? Iftirash shine ka shigar da kafan ka ɗaya ka zanna gefen duwawu. Suka ce wannan me a kowane zaman tahiya duka na ɗaya da na farko da na biyu, suka ce wannan shine kawai sunnar manzo Allah. Malikiya suka ce a zaman farko shine iftirash. Zama na farko kai, zama julusul qa'a za'i, zama na biyu kuma mai iftirash za'i. Suka faɗi wannan magana. To amma ai a tawarruk za a yi. Malikiya suka ce me zaman farko sunna ita ce tawarruk. Imam Shafi ya ce wa Ahmad bi farqi bainahuma al-awwal wal akhir. Suka ai shi man Malik ya ce duka tawarruk za a yi. Tawarruk shine me? Duka shine mutum ya zanna akan kafarsa ɗaya ya shigar ya tsaye da ɗaya. Shine tawarruk. Malikiya suka ce duka wannan shine abin da za a yi a na farko da kuma na ƙarshe. Suka ce duka wannan shine za a yi. Imamu Ahmad ya ce a'a, suka da Imam Ahmad da Imam Shafi suka ce a'a, suka ce zaman farko za a yi tawarruk al-iftirash wasani tawarruk. Na biyu, na farko za a yi iftirash, na biyu za a yi tawarruk. Abin da yake ciki tawarruk shine me? Mutum, na manta na canja ni ɗazu. Tawarruk shine mutum ya zanna a gefen duwawunsa na farko ya shigar da kafarsa ɗaya, shine tawarruk. Iftirash kuma ka zanna akan kafa ɗaya ka tsaye da ɗaya. To Malikiya suka ce tawarruk duka za a yi, shine wannan zaman da ake yi. Su kuma suka ce na farko za a yi tawarruk, ai za a yi tawarruk, na biyu kuma za a yi iftirash. Ai na farko za a yi iftirash, na biyu za a yi tawarruk. Abin da yake ciki kenan.
Duk wanda mutum yayi sallar shi tayi, amma dai ana duba cewa me kai wanda yafi manzo Allah yake yi shine abin da ya dace, zaka samu lada a ciki. Wa huwa ar-raji'u alladhi ma ce me iftirash wasani jalastu tawarru kama warada fil hadith Abu Humayd. Amma dai nabi shine mai kamar da zo hadisin Abu Humayd wanda ya zo a cikin Sunan Abi Dawud, ya kawo wannan hadisin, da kuma Imam al-Munziri ya ce Imam Bukhari ya rawaito, da Imam Tirmidhi da Ibn Majah da Imam An-Nasa'i. Qultu, ya ce akhrajahu al-Bukhari fataha al-qira'atu mahabbatu ad-din, wanda ya kawo magana yake kawo abin da yake ciki. Fa idza jalasa fi rak'atani jalasa ala rijlihi yusra wa nasaba al-yumna, wa idza jalasa fi rak'ati al-akhirah qaddama ar-rajul yusra wa nasaba al-akhirah. Haka Imam al-Bukhari ya kawo a cikin littafin sa, kuma abin da yake shine tabbatacce abin da yake ciki. Na takwas, malai ce yu'khadhu min qawlihi wa kana yanha an aqabati ash-shaytan karahiyatu hadha al-hay'a. Wannan mummuna abu ne, ba a so mutum yayi, ba a so ne mutum ya ce yayi irin zaman shaydan da ake, wanda muka yi bayani, mutum ya buɗe kafafuwansa ya zanna a cikin duka, to wannan ba a so mutum yayi. Malai ce wa fassartu bi tafsiraini, amma malai ce ni kuma na fassara su akan fassara guda biyu duka hadisi. Bayan an gama jin mas'alar duka wanda yake ciki na guda na takwas ne, ya ce an yi farrishil qadamaihi alal ardi wa yajlisu bi qalbihi alaihima, shine me ya buɗe kafafuwansa duka me ya zanna a ciki. Wannan shine abin da yake nufi. Na takwas, ay an yunsiba, na cikin mas'ala na biyu malaci an yunsiba qadamaihi wa yaqdi bi qalbihi ila al-ardi bainahuma. Wa qad ta'aqqaba al-San'ani an Ibn Daqiq al-Eid fi surati al-awwal bi annahu hiya al-warida fi hadith Ibn Abbas inda Muslim, wa akhbarahu annahu hiya as-sunnah أن في جلسة بين السجدتين، وجلس الصواب الثاني أن يجلس بهيئتها على الأرض وينصب ساقيه. Wannan hadisi shi ma dai raddi ne da ma Imam Ibn Daqiq al-Eid yayi magana akan cewa zaman da zaka yi ka tsere kafafunka duka ka zanna akai, ya ce wannan babu shi. Ibn Daqiq al-Eid ya faɗi wannan magana. Imam San'ani ya ce a wannan maganan babu ita. Hujja hadisi na Abdullahi dan Abbas, Imam Muslim ya rawaito, sunna ce ta manzon Allah, ya ce da suna ganin inkarin haka, ya halatta ka zanna a kafafuwanka tsakanin sujada da sujada, kuma ya halatta kai zama a zaman tahiya na biyu ma ka zanna a kansu a tsaye, duka kafafuwanka suna tsaye haka ka zanna a kansu, ya halatta. Shine wannan kaga me ba abu ne da za a yi ta saɓani ko wani abu ne yake akwai akai ba, shine zaman da yake ciki. Wa yunsabu qultu, ya ce hadha surati hiya allati fassaraha biha al-af'al, wannan shine abin da ya zo a ciki. Wa hiya makruhun bil ittifaqi illa anna al-iqa ghayra aqabati shaytan. Amma dai wannan ne ko suna ganin karhancin sa, amma dai wannan ma ba shine irin zaman da ake magana na shaytan da yake magana ba akai. Annahu huwa suratu saniya allati yaqdi fihi al-musalli. At-tasi'a, na tara, an yu'khadhu min qawli, ana ɗauka cikin wannan hadisi, wa kana yanha an yaftarisha ar-rajulu dira'aihi, ba a so mutum ya shimfiɗa zira'insa a ƙasa haka a sujada. Za ga ya wasu yara sai su sama haka, wani ma sai ga ɗan shi'a in ya zo in babu dutse babu tsumma sai sa ya tsuntsa ya sa hannu haka sai ya ɗora goshinsa haka, saboda shi shaiɗanin mutum ne. Saboda duk abin da mutane musulmi suke, in kalwar ɗan shi'a shi baya da shi. Duk wani abin da ijma'in shi'a musulmai suka yi ijma'i akai, to yan shi'a ba su yarda da wannan abin ba, sai dai ɗaya. Yanzu ɗan shi'a ko kaga tsakani da Allah daga 1997 ko zuwa 1996 zuwa yanzu, ka taɓa jin Zakzaky ya je aikin haji?
Gaskiya.
A ana iya bashi misali, ka taɓa jin ya je aikin haji? To daga wannan lokacin da ya je aikin haji ya dawo, bai sake zuwa aikin haji ba har yanzu. Amma zai iya zuwa Iran Ashura, ranar Ashura zai je, saboda ranar Ashura in ka je Karbala to kaman kayi aikin haji da manzala ne so miliyan 1. To ya zai bata lokaci ya ce ma zai je aikin haji miliyan 8 a bakwai da wani abu, bakwai da wani abu. Kuma nan in dai je, Allah na tuba, in dai je nawa ne zai kashe? Duka duka ba zai wuce miliyan 5 ba zuwa da dawa. Ko zai fi miliyan 5? Ba zai ma kai miliyan 5. Barantana irin shi ma in zai je Iran yanzu, ai shi yana da free ticket ne, su za su ba shi komai. Su suna haba saboda shi shine amir na Afirka, shine shugaban shi'a na Afirka, su suka naɗa shi.
Eh, kuma sun ce shi jika manzo Allah. Allah ya rufa mana asiri. Allah ya sauwaka mana. Fitina ba kyau. Malam, mutum ya ɗebo fitina yana yaɗa al'umma sai ka sha abin tausayi. Yanzu duk wannan fitinar da ya ɗebo, in bai tuba ba ya mutu, zai zo ranar tashin kiyama liyahmilu awzarahum wa awzaril ladhina yadillunahum bighairi ilm. Zai ɗebi duk zunubansa fa nashi da wa'inda ya batar duka, zai ɗebi zunubansu. Allah ya ce ala sa'a ma yabdiru. Tur da irin wannan abu. A ce fa shi duka wanda ka san ya batar. Kaga akwai fitina ciki. Yanzu misali da zaka ɗauka, akwai wanda ya san adadin mutanen da aka kashe su saboda Boko Haram? Akwai wanda ya san wannan ƙididdigan? To duk fa wanda aka kashe shi sanadiyan wannan, Muhammad Yusuf in ya zo gaban Allah ranar tashin kiyama sai ya ansa tambaya kai. Ku rage fankoki. Duka wannan abubuwan dole dole fa sai me? Sai ya fada cikin wannan fitina, sai an tambaye shi, sai ya yi bayani, sai ya kuma tabbatar da yaya mene yayi. Ashe kaga akwai aiki akan mutane. Shi yasa kar ka taba yadda ka zama kai ne jagoran wata fitina da za a kirkiro wa al'umma. Ko a anguwa ne kar ka yadda, saboda in aka kirkiro baka san ina fitinar za ta tsaya ba. Saboda in duk inda ta je in ta ƙare, to fa ka sani iya tsayinta iya kuma zunubin da zaka samu. In alheri ne iya tsayinta iya ladan da zaka samu. Allah ya sauwaka. To wannan na daga cikin wannan manzo Allah ya hana ayi alladhira'u fi sujudi wa tata'akkadu al-karahiyyah bi mashi'at bi mashabati siba. Kaga abin da ba a so shine me? Kayi kamanceceniya da dila ko kuma kare. Kaga ba a so. Na goma malaci yukazu min qawlihi wa kana yaktumu as-salatu bit-taslimi dalilun liman qala yujibu bi wujubi as-salam wa huwa jamhur. Dalili na gaba shine me? Cewa wajibi ne yin sallama a sallah. Kuma wannan shine dalilin da ma jamhur malamai suka tafi akai. Wajibi ne a yi sallama in an idar da sallah. Amma Abu Hanifa yake cewa la yujibu mustadillan bi hadisi Abdullah bin Amr marfu'an bi lafzi idza jalasa fi akhir as-salati fa haddasa qabla an yusallim faqad tammat as-salah wa fi sanadihi Abdurrahman bin Zaid bin An'am al-Ifriqi huwa da'if. Suka ce hadisi ya zo na Amru Abdullah bin Amr bin al-As da lafazi manzo Allah wai ya ce in mutum ya zanna a sallan a tahiya na ƙarshe kuma kamun yayi sallama yayi magana, to ai sallarsa ta riga ta cika, ba matsala, sallar ta yi. Suka ce wannan shine dalilin su. So in ka idar da sallah, yanzu Abu Hanifa wajen shi, in an gama tahiya na sallah, an gama azkar da ake na sallah, in ka tashi ka tafi baka da matsalar komai, sallar ka tana nan, sallar ka ta yi riga ta cika. Ko ka yi sallama ko baka sallama baka da matsala.
Amma yana bin liman.
Eh?
In yana bin liman kuma fa?
Eh, liman ya tashi tafi ba matsala. Ko liman bai sallama ba matsala. Shi a wajen sa haka.
In mutum ba ko ne ai sai.
To amma cikin isnadin hadisi ne ya zo cikin isnadin shi akwai Abdurrahman bin Zaid bin An'im al-Ifriqi, wanda kuma malamai suka ce mai rauni ne shi. Wa madhhab al-jamhur wal arjah lima alayhi min al-adillati al-kaseera allati la sabila ila raddiha. Kuma masaban malamai duka shine abin da yake daidai saboda dalilai da ke bin bayan su da sauransu. Minha hadha al-hadith, cikin wannan hadisin ma Nana Aisha wa tahlilu hat taslim, kaga mai halaccin yin magana shi mai sallama. Wa huwa hadithun sahih sahahu Tirmidhi, hadisi ne ingantacce, Imam Tirmidhi ya ce ingantacce ne, haka Ibn Ahmad Muhammad Shakir ya ce ya da'afa maganan a cikin abin da yake maganganun da yayi a ciki bibadihi bi Abdullah bin Muhammad bin Aqil, saboda Abdullah bin Muhammad ibn Aqil bin Abi Talib al-Hashimi Abu Muhammad al-Madini Abu Zainab bint Ali bin Abi Talib saduqun fil hadith layyin wa yaqulu taghayyar bi akhir. In an ce layyinul hadith, to in ba a samu wanda ya taimake shi ba za a ce ba za a karɓa hadisin sa ba. Hadisin zai iya zama matsayin hasan ko hasanul li ghairi, lakin hakahu Tirmidhi an Muhammad bin Isma'il al-Bukhari. Sai dai Imam al-Tirmidhi ya nakalto daga malamin sa Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari, Imam al-Bukhari dai malamin Imam Tirmidhi ne, yake cewa annahu qala fihi maqaribul hadith, amma hadisin yana da dan za a iya samun abin da ke. Wa kana Ahmad bin Hanbal wa Ishaq bin Ibrahim wal Humaydi yahtajjuna bi hadithi, amma Wannan manyan malamai irin su Imam Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Ibrahim al-Hanzali da Al-Humaidi, Abdullah ibn Zubair al-Humaidi, malamin Imam Bukhari, duk wayannan malaman Imam Bukhari ne, sun kasance suna hujja da hadisin sa. Wal hadisu dalilun ala anna as-salamu kathiratan, walakin aghlabuha waradaha min fi'lihi wa fil ijabi, bal nazala inda ahli al-usul, ghayra annahu huna yufidu wujub al-amru salasa. Shine me wajibcin yin sallan, amma dai malamai suke cewa, malaman fiqh suke cewa abin da yake zama al'amari wajibi abubuwa guda ahadu annabi sallallahu alaihi wasallam waqata bayyana li jami' alwarida fil qur'an, a'ani amr nabi sallallahu faqad bayyana fi fi'li. Kaga manzo Allah ai yayi bayani a aikin sa cewa dole ne ai sallama abin da yake ciki. Na biyu, annabi sallallahu alaihi wasallam sallu kama ra'aytumuni usalli, ai manzo Allah ce ku sallah kamar yadda na sallah. Ba a taba samun manzo Allah idan da sallah kawai yayi magana ba, ya tafi a sai da ya sallama. Shine wannan ke tabbatar da haka. Wa ma lazama zalika annahu wajib. Manzo Allah bai yi wannan ba shine mai face dan wajibi ne. Na uku shine annahu lan yu'raf annabi sallallahu alaihi min salati bi ghairi salami. Ba a taba samun manzo Allah ya fita a sallah bai sallama ba. Wa mau'izatu alaihi tawil al-amrihi tadullu ala wujubihi. Kuma duk dadewa manzo Allah shekara 23 nan da ba taba samu yayi sallah ya fita kawai bai sallama ba. A shiga ga wajibi ne abin da yake ciki. Malaci qawlu Aisha wa kana yaktumu as-salata bit-taslim dalilun liman qala bi wujubi at-taslimi taslimatayn. Cewan manzo Allah yana fita sallah da me da sallama guda biyu, wannan ke gwada cewa wajibi ne yin sallama guda biyu. Ai lil ahad adh-dhihni, ai at-taslimatai taslimai al-mu'akhada hiya az-zihn. Sallama biyu shine wanda yake sallah da yake ciki. Wa yu'ayyidu hadha al-mafhum bi adillatin kaseeratin fi sahih wal hasan wal da'if wa min ashab al-hadith Amir bin Sa'id bin an abi an da Muslim kuntu ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yusallimu ala yamini wa an yasari. Kuma hadisi manzo Allah ce yana an gan shi yana sallama a gefen hannun dama da gefen hagun ɗinsa, hatta ara baida aqaddi, har ana ganin nan gefen farin manzo Allah yakan juyo ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, yana yin haka. Kaga yake tabbatar da me sallama. Wa azamahu fil muntaqa ila Ahmad wa Nasa'i, kuma abin da yake tabbatar da hadisi. Wa hadisi ibn Mas'ud inda Ahmad wa 40 bi isnadin wa lafz inda Abi Dawud anna nabi sallallahu kana yusallimu ayamini wa an shimali. Kaga me manzo Allah na yin sallama a gefen hannun dama da gefen hannun hagu, ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa hadisi Ma'amar inda Muslim, haka Ma'amar, Abu Ma'amar Abdullah bin Zaid bin Ma'amar yake ya rawaito shi ma daga Muslim, daga Jabir ibn Samra. Imam Muslim ya rawaito fi hadisi akar ahaduma alamatun tu'minu bil aydikum, yana nuni manzo Allah har yake cewa za su kan yi me in za a yi sallama ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaikum wa rahmatullah, suna nuni da hannunsu, har suna yin nuni da hannunsu haka, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, haka suke yi sahabbai. Sai manzo Allah ce saboda me yasa kuke nuni da hannunku? Amma iktafaikum bi taslimin wahida, bai ishe ku ko ku sallama kawai ba sai kun yi miƙa hannu ba, sai ku sallama kaɗai. Faqad warada fi ahadithin kulluha da'ifin illa ma rawahu at-Tirmidhi min tariqi Abu Hafs al-Busti al-Tibsi an Zuhri an Muhammad bin Hisham an Urwata an Abi an Aisha annaha kana yusallimu fi salati taslimatan wahida ta'liqa al-wajha bi yaminihi. Amma malamai suka ce duk hadisin da ya zo manzo Allah ya sallama guda ɗaya bai inganta ba. Sai hadisi ɗaya da aka samu na Nana Aisha cewa Nana Aisha ta ji manzo Allah ya yi sallama guda ɗaya a cikin dare. Amma malam a nan kuskure ya shafa, kasan kowanne haka ne. Ni na karanta hadisi tabbatacce a cikin Musnad da Musannil Mu'allal, tabbas manzo Allah ya yi tafi, suna tafiya ya yi sallama ɗaya a sallah. In kai sallama ɗaya yayi, ba abin da za a yi musu ba ne. Kuma in wasu suka ce a'a mu dole sallama ɗaya za mu dinga yi saboda a ware mu, to wannan kuma sun zo da wani abin da ke ya saba wa Allah. Wanda ya sallama biyu mu ba tare da mu yake ba, wanda ya ɗaya shine ke tare da mu, wannan ya saba wa Allah. Saboda manzo Allah ya sallama biyu aka sani yake. To lokacin da ka mai da abu kai wani abu daban, ka ce wani da ke yin biyu mummuna abu ne, to wannan ka saba wa Allah. Amma duk wanda ya kowanne je sallarsa ta yi. Al'asuli shine me? A yi dai sallama. Wa takallama abin da yake ciki abin kuma hadisin ya zo rawahu al-Hakim wa qala ala shart ash-shaykhayn wa lan yukhrijahu ma wafaqahu adh-Dhahabi. Takallama al-Bukhari fi Zuhair bin Muhammad. Imam Bukhari amma ya magana a cikin isnadin hadisin. Akwai Zuhair bin Muhammad qala ali Sham yarwi ala manakir, yana rawaito hadisan da suke ba su da inganci. Wa rawahu ahli Iraqi anhu ashbaha wa auda, kuma ya rawaito hadisai daga mutanen Iraqi wanda suke suna da matsaloli da wanda ba karkiran su aka faɗa aka ce manzo Allah ya faɗa. Abu Hatim ya ce munkarul hadis, shi ma ba za ka karɓi hadisin sa ba, hadisan sa munkari.
Wa da'afuhu al-Tahawi, Imam al-Tahawi ya ce da'ifi ne, wa sawabahu Ibn Ma'in, Ibn Ma'in ya ce a daidai ne, za iya karɓa. Wa Nawawi wa Ibn Abdul Barr indahu raf'u wa rajjahu annahu manqufun inda Aisha, suka ce amma dai manqufi ne daga nan Aisha. Lakin wajada al-hadith marfu'an min tariqi akar, amma an samu hadisin ya inganta a cikin Talkhisul Habir na Imam Ibn Hajar, da kuma Ibn Hibban ya kawo shi a cikin littafin sa As-Siraj, a cikin Musnad ma ya zo daga shartu Muslim annahu yadullu ala annahu waqa'a zalika inma kana qiyamul layl, ya faru manzo Allah ya sallama ɗaya amma a cikin sallan dare. Wa ala za fa yajuzu iktifa bit taslim al-wahida inma kana fi nafila, amma suka ce a nafila ne kadai, li subut al-hadisi bidhalika, suka ce sallama ɗaya nan zaka yi shi ko a nafila ne, ba za ka yi shi a cikin farilla ba. To duka haka ne abin da ke tafiya. Wa qad ikhtalafa al-qa'iluna bit taslimatayn fi hukmi hal huwa wajibun kulluha am la, amma an yi saɓani sallama biyun wajibi ne dukansu ko kuma ɗaya. Qala bi wajibi taslimatayn al-imam Ahmad, Imam Ahmad ce wajibi ne dukansu. Bal dhahaba ilayhi al-mashhur anhu ila anna taslimatayn rukunun min arkanis salah, ya ce kai rukuni ne ma daga cikin rukunin sallah, sallama biyu. Wa dhahaba Shafi'i rahimahullah ila wujub al-awwal wa sunnat as-sani, Shafi'i ya ce sunna ce, wajibi ne na farko, ta biyu sunna ce. Abu Hanifa da Malik suka ce rahimahullah ila sunnatai, suka ce duka sunna ce. Wa ma dhahaba ilayhi Imam Ahmad huwa al-arja, abin da Imam Ahmad ya tabbata shine abin da yake daidai, dukkan su abin da yake tafiya mai daga cikin rukunin sallah ne, dukkan su sallama guda biyu rukunin sallah ne, ba taba samun manzo Allah ya bar su ba. To kaga rukuni daga cikin sallah dole ne ana buƙatan a yi su, limuwazafati nabi sallallahu alaihi ala fi'liha, saboda manzo Allah ya tabbata duka kullun na yi, kuma ya ce sallu kama ra'aytumuni. Ashe majority manzo Allah ba taba samu ya sallama ɗaya ba, abin da aka fi samu me sallama biyu, kuma ya ce ku yi sallah kamar yadda kuna sallah. Ashe magana ya ƙare, ba dole sai ka zo ka ce a ai akwai tawili kaza tawili kaza, babu wannan tawili, ka ajiye a gidanka, ka ajiye a jihunka, abin da manzo Allah ya kawo shi za mu in ya ma kai me ma baka hakura. Allah ya rufa mana asiri. Sai mu tsaya a nan saboda hadisin ya ƙare yanzu, saboda ina ga mun dan wuce lokaci ma. Eh, saboda dan muna so mu ƙarasa shi ne. Muna roƙon Allah abin da ka faɗa daidai Allah mana tarayyar lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allah ka ba mu zaman lafiya wannan ƙasa ta mu. Allah kar ka bar mu da wayan mu da dabaran mu, abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi a kansa. Ya Allah ka ji kan iyayen mu da suka riga mu gidan gaskiya, wanda muka rage Allah ka bi rayuwar mu akan musulunci. Kowa na da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda ke gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da shi akai. Ya Allah muna roƙonka Allah ka mana sauƙi da sauƙin ka ya Allah. Wannan abin da muke fuskanta na siyasa Allah ka sa a yi lafiya a gama lafiya. Allah ka ba mu shugabannin da za su ji tausayin mu. Allah ka ba mu shugabannin da za su ji tausayin mu. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.